Tsorata sosai kamar ta yarda yarinyar, amma sai ya kasance ƙaunar da take tsakanin ɗa da mahaifi. Da yarinyar ta saka kuka, sai ta ji tana ƙaunar abinta. Hakan ya sa ta rungume yarinyar tata. Kuwa Yarima sai ya yi waje abinsa, yana cike da baƙin ciki da kuma nadamar haihuwar da aka yi masa. Dan da ya san a ce abin da za ta haifa ne, to da ya zubar da cikin tun kafin ta haife shi. Hakan abin kunya ne gare shi da kuma sarautarsa baki ɗaya. Bayan Munawwara ta warke daga ciwon jegon da ta yi, sai ya kasance Yarima ya ba ta umarnin lalle-lalle da ta fitar masa da wannan yarinyar daga cikin gidansa, don ba zai taɓa rayuwa da ɗiyar aljanu ba. Domin yana mai tabbatar mata da cewar wannan yarinyar fa ba ɗiyarsa ba ce ba. Sai ya kasance Munawwara ta ce da shi, "Haba don Allah Yarima, ya kamata a ce ka ɗauki ƙaddara sannan ka gode wa Allah da abin da ya baka. Kada ka manta fa, maganin boka muka karɓa muka sha. To kaga ko me zai iya faruwa, domin mu muka jawo wa kanmu. Son zuciya da buƙata ta sa mun manta mun saɓa wa Allah. Karɓa abu a gurin boka ko amfani da shi ba ƙaramin saɓon Allah ba ne ba. Saboda haka na riga na yi na farko, ba zai yiwu na ƙara saɓa wa Allah a karo na biyu ba. In jefar da kyautar da ya bani, ina son ta a haka, sannan kuma zan rene ta. Insha Allah babu abin da zai raba ni da ɗiyata." Sai ya kasance Yarima ya ce da ita, "To ko sai dai ki bi ta ku fita, don wallahi ba zan taɓa rayuwa da wannan ɗiyar a cikin gidan sarauta ba. Can ki bi ta ku je ku rayu, ku rayu da ita a can, amma ba a nan ba." Sai ya kasance Munawwara ta ba shi haƙuri iya iyawarta, amma sam ya ƙi yarda ya haƙura, sai dai sun fita. Hakan ya sa ta haɗa kayanta, tana kuka, ta goya ɗiyarta a bayanta, suka fita ba tare da ranta ya so ba. Domin ko ba komai, gidan sarauta akwai daɗi, ga cima mai kyau, sannan ga girmamawa, ga muhalli mai kyau. Tana fita tana kuka, sai ta rasa inda za ta je. Hakan ya sa ta koma gidan mahaifiyarta. Ko da ta je, sai mahaifiyarta ta ce da ita, gaskiya ba za ta yi mata asarar rayuwa da Yarima ba. Ta kasance surukar Yarima, tana jin daɗi, tana farin ciki, ta shiga cikin daula da jin daɗi. A yanzu kuma ta katse mata akan wannan yarinyar ta ɗiyar aljanu. Haka ma mahaifinta ya ce ba za su rayu da wannan yarinyar ba, sai dai ta je ta yarda ita, ta koma wa Yarima. Hakan shine samun nutsuwarsu. Sai ya kasance ta ce ba za ta bayar da ‘yarta ga kowa ba, sannan ba za ta yarda ‘yarta ba, saboda tana son ta. Munawwara ta sake goya ‘yarta ta bar gidan iyayenta, ta tafi can cikin daji, ta samu wata bukka ta fara rayuwarta a ciki. Bayan yarinyar tata wacce ta sawa suna Amal ta ɗan yi wayo, sai ya kasance Munawwara ta rasu sakamakon wata jinya da ta yi da ciwon zuciya da kuma hawan jini. Sai ya kasance yarinyar ta fara rakaɓowa, ta fara shigowa cikin gari. Amma duk sanda ta shigo cikin gari, sai ya kasance mutane suna razana, suna tsokanarta, ana yi mata ihu, ana cewa da ita, "La ilaha illallah, ku zo ku ga yarinya, ga ta kamar mace sannan kuma ga ta kamar namiji, har gemu ne da ita." Sai a sheƙe mata da dariya. Hakan ne ya baƙanta wa Amal rai, domin tana jin baƙin ciki a ranta fiye da misali. Sai take cewa gashi bata san danginta ba, bata san waye mahaifinta ba, bata san inda za ta sa kanta ba. Mahaifiyarta kaɗai ta sani, a yanzu kuma ta rasa ta. Sai ta share ƙwallonta ta koma cikin daji cikin bukkar da take rayuwa, ta ci gaba da rayuwarta. Dalilin ƙyamar da ake mata da kuma gudun da ake yi mata, wannan dalilin ne yasa ta fara haɗa magunguna, ta fara yin bincike-bincike akan dalilin da yake sawa a haifi yarinya mace da kuma gemu. Bayan binciken da ta gabatar, sai ta gano da cewar ashe ƙwayoyin halitta ne na ɗa namiji suke rinjaya su sa a haifi yarinya da kuma gemu. Saɓanin hukuncin da mutane suke yankewa idan sun ga yarinya mace da gemu Ko kuma sun ga wasu alamomi na maza a tare da mace, su rinƙa ɗauka ita mayya ce ko kuma ɗiyar aljanu. Ya sa ta fara haɗa magunguna na yadda za ta rabu da wannan gemun. Tana yi tana yi babu sa'a, amma kullum bata rasa fata ba, tana ganin cewar insha Allah wata rana za ta yi nasara. Wata rana sai ya kasance Amal ta je kasuwa domin za ta siyo 'yan kayan abincin da take amfani da su don sun ƙare mata. A lokacin ne shi kuma yariman wannan babban garin ya zo shigewa, sai ya kasance Amal ta ɗan dafa motar wannan yariman. Hakan ya matuƙar baƙanta masa rai, sai ya fito daga cikin motar tasa, sai ya kasance ya sa hadimansa da su kama ta su yi mata dukan tsiya domin wannan gemun da ya gani a jikinta. Sai ya kasance ya ji tsana mai tsanani a tare da ita, sai yake cewa da su, "Maza ku kama wannan yarinyar mai kama da maza, ku yi mata dukan tsiya, daga gani ita ɗin mayya ce, ta zo nan ne domin ta lashe ni. To ta Allah ba taki ba, biki isa ki kashe ni ba, ni zan gaji sarautar wannan garin." Sai ya kasance fadawansa sun zane Amal sosai da sosai, sai ta zauna tana kuka. A nan take ta ɗaga hannunta tana roƙon Ubangiji, sai take cewa, "Ya Allah, kamar yadda wannan bawa naka ya wulaƙanta ni ba tare da na yi masa komai ba, Allah ka kawo mini wata dama wacce zan rama wannan wulaƙancin da ya yi mini, kuma saka min akan wannan zaluncin da ya yi mini." Ta tashi ta koma gida domin babu ƙwarin ma da za ta iya siyan wasu kayayyaki. Tunda ta koma cikin bukkarta, sai ya kasance kullum babu abin da Amal take yi, sai kuka, sai sallah, sai roƙon Allah da ya raba ta da wannan gemun da take ta fama da shi, sannan kuma ya saka mata akan abin da yariman ya yi mata. Kullum kullum Amal tana sallah, tana addu'a, tana roƙon Ubangiji. Wata rana sai ta shiga cikin daji, sai ta ƙara harhaɗo magunguna kamar yadda ta saba, ta zo ta sassarrafa su. Tana sha kuwa, washe gari bayan ta tashi daga bacci, sai ya kasance ta duba fuskarta, sai ta ga kwata-kwata babu gemu ko guda ɗaya. Amal ta ji daɗi sosai, sannan ta yi sujjada ta gode wa Allah. Mai farin ciki. Daman ya kasance Amal kyakkyawa ce domin ta gado kyan mahaifiyarta Munawwara. Gemun ne kawai ya cuce ta, to yanzu kuma gashi babu gemun, sai ya kasance kyan Amal ya fito a fili. Wata rana Amal ta je kasuwa siyayya, sai ta ji ana hirar cewar an jefi yariman nan da ya mata wulaƙanci. A halin yanzu kashi a kwance yake yi, fitsari a kwance, baya iya ɗaga ko da ɗan yatsansa. Sakamakon wata tsohuwa da ya ci mutuncinta a hanya, bai san da cewar tsohuwar nan aljana ba ce ba. An rasa kuma wanda zai yi masa maganin da zai karya wannan asirin. Kuma duk masu maganin da za su zo sun zo sun yi ƙoƙarinsu, amma Allah bai ba su sa'a akan lalurar tasa ba. Sai ya kasance duk da tsanar da Amal ta yi wa wannan yariman, amma sai ya kasance ta tausaya masa. Sai ya kasance ta koma cikin dajin da take ta harhaɗo masa magani. Sai ta je fada, sai take cewa ta zo ne domin ta yi wa Yarima magani. Aka ba ta dama kuwa domin ta gwada sa'arta. Aiko tana yi wa Yarima magani, sai Allah ya ba ta sa'a, sai Yarima ya tashi, ya warke sumul kamar bai yi wata lalura ba. Bayan Yarima ya warke, sai ya nemi da a kawo masa wacce ta yi masa wannan magani, domin yana so ya saka mata da abin da ta yi masa. Bayan ta zo, sai ya ga kamar ya san fuskar tata, sai take cewa da shi, "Ni ce dai, ni ce dai wannan mai gemun wacce ka sa aka tozarta aka wulaƙanta a cikin kasuwa a bainar jama'a, ka sa aka yi min duka na wulaƙanci." Nan da nan Yarima tausayinta da kuma nadama sai suka kama sa, a nan take ya fara zub da ƙwalla mai zafi yana mai ba ta haƙuri, sannan yake cewa da ita, "Yanzun ina gemun naki ike? Hala kin aske shi ne?" Sai yake cewa da ita, "Na yi miki alƙawarin ba wanda zai ƙara wulaƙanta ki ko ya miki gori akan wannan gemun naki, sannan kuma zan aure ki ko da gemun ya ƙara fitowa Kada ki ƙara askewa, zan rayu da ke a haka, sannan kuma ina matuƙar ƙaunar ki. Don Allah ki yafe min akan abin da na yi miki a baya. Sai ya kasance Amal ta ce da shi, sam sam ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa na aure ka ba, domin ka wulaƙanta ni. Maganin da na yi maka ba na yi maka ne don ka saka min ba, na yi maka ne saboda Allah. Kasance Yarima ya zauna yana ta yi mata magiya, sai ta ba wa Yarima sharaɗi, in har za ta amince ta aure shi, to sai dai idan ya amince da cewar zai tsaya a yi masa dukan tsiya kamar yadda ya sa aka zane ta, sannan kuma mata ne za su zane shi kamar yadda ya sa ƙattun maza suka zane ta. Ba tare da wata wata ba, Yarima ya amince da buƙatar ta Amal. Hakan kuwa aka yi, aka tara mutane mata da maza, sannan aka zane Yarima, sannan mata ne suka zane shi. Bayan an yi haka, sai ya kasance an ɗaura wa Yarima aure da kuma Amal. Bayan an ɗaura masa aure, sai Amal take masa albishir da cewar wannan gemun ya tafi tafiya ta har abada, insha Allah ba zai ƙara fito mata ba. Suka yi farin ciki sosai, sannan suka rayu cikin farin ciki, suka haifi 'ya'yansu. Wannan shine ƙarshen wannan tatsuniya. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.